Barkamu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Mace Maradun, ga kuma cikakkun labaran na Aminiya. Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba ya jaddada cewa babu wata fargabar kai hare-hare a Abuja. Wannan na cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da rundunar 'yan sandan Najeriya Olumuyiwa Adejobi ya fitar. Ya tabbatarwa mazauna birnin na Abuja tsaron lafiyarsu, yana mai umartar jami'ansa da su tabbatar da tsaro a birnin Abuja da kewayensa. A nan kuma, kamfanin mai na Najeriya NNPC ya rattaba hannu a kwangilar gyara matatar man Kaduna tare da haɗin gwiwar kamfanin Daewoo na ƙasar Koriya ta Kudu. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da ƙaramin ministan albarkatun man fetur Dipri Silva da shugaban kamfanin na NNPC Mele Kyari ne suka jagoranci taron na sanya hannu a kan kwangilar gyaran matatar man. Ana sa ran Najeriya ta kashe dala biliyan 1.5 wajen aikin, wanda ya haɗa da matatar Warri da kuma ta Kaduna. Ɗaruruwan 'yan ƙasar Nijar da ke zaune a Najeriya na ci gaba da yin rijistar zaɓe da hukumar zaɓen ƙasar ta Nijar, wato CENI. Babban jami'in hukumar zaɓe da ke aikin rijista a jihar Neja, Abdu Ahmadu Ibrahim, ya ce lokacin da aka ɗibar musu zai ishe su su kammala aikin na rijista. Sai dai wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin masu ƙoƙarin yin rijistar a Minna sun ce lokacin da aka ɗibar musu ba zai ishe su ba. Sai labaran ƙasashen waje. Amurka ta buƙaci wasu daga cikin jami'an diflomasiyyarta da iyalansu da su gaggauta ficewa daga Abuja sakamakon fargabar kai hare-haren ta'addanci a Abuja. Ofishin jakadancin Amurka da ke Abuja ya baiwa Amurkawan shawara da cewa kar su yi bulaguro, duk da cewa babu cikakken bayani kan ainihin irin hatsarin da za a fuskanta. Sai kuma abin da ya shafi labarin wasanni. Hukumar FA ta ci tarar kocin Liverpool Jurgen Klopp tarar naira euro 30,000 sakamakon jan katin da aka bashi a wasan da suka fafata da Manchester City makonni 2 da suka gabata. An dai kori Klopp daga filin wasa ne bayan nuna rashin jin daɗinsa kan rashin ɗaukar mataki daga ɓangaren alƙalin wasa a lokacin da aka yi wa ɗan wasan sa na ƙasar Masar keta, wato Mohamed Salah. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Mace Maradu.